Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
A'a, yayi ne. Hello?
Hello, Suwaiba, ya kike?
Lafiya ƙalau yaya, ya aiki?
Ya kuma yaran na?
Wallahi lafiya ƙalau.
To masha Allahu. Suwaiba, wallahi akwai ɗan wani abu da ya taso ne da yake damuna, nake son na yi bincike a kai. To amma kafin nan ina son ki min alƙawarin duk abin da zan tambaye ki za ki faɗa min gaskiyar magana.
Ba insha Allah zan faɗa maka ko menene.
Kun yi waya da wannan yarinyar da zan aura ɗin nan wacce na tura miki hotonta da lambar wayarta a WhatsApp? Kun yi magana da ita?
Mun yi waya da ita mana, ai na kira ta mun gaisa.
Me kuka tattauna?
Ba abin da muka tattauna da ita, kawai dai mun gaisa da ita. Me ya faru ne?
Na kirawo ne in tabbatar babu wani magana da kika faɗa wa yarinyar nan a kaina wadda ya shafe ni. Kin tabbata?
A'a, ni babu abin da na faɗa mata, kawai na kira ta mun gaisa ne fa.
Suwaiba, kin tabbata da abin da kike faɗa?
Na tabbata, wai me ya faru?
A ina son in tabbatar da abin da yake faruwa ne saboda an je an samu mutanen nan an faɗa musu maganganu marasa daɗi a kaina. Kuma sun tabbatar min da wani makusanci na ne ya kirawo su ya faɗa musu wa'innan maganganu. Shi isa na kirawo ki don in tabbatar daga bakin ki shin ba ki da hannu a cikin abin nan, ba kuma ke ce kika je kika faɗi wasu abubuwa munana a kaina wa yarinyar nan ba.
Haba, haba, haba yaya, me zan faɗa a kanka? Me zan faɗa a kanka? Ba abin da na gaya mata.
Kin tabbata ba abin da kika faɗi a kaina?
Na tabbata ba mu yi wata magana da ita ba, abin da na gaya mata.
Suwaiba, kada fa in bincika in tabbatar da hannunki a cikin wannan abun. Billahi azimu sai mun ɓata da ke fede da baki tunani in na bincika.
Ni ba abin da na gaya mata, na gaya maka ba abin da na gaya mata.
To ya za a yi, waye makusanci na da na baiwa lambar yarinyar nan in ba ke ba? Wane ne a ciki? Ke kaɗai na bawa lambar nan, saboda haka kuma me zai faru ta wajen ki zai fito a sanar da su.
A'a, ni fa ban gaya mata komai ba.
To dama ni na fito in faɗa miki ne kada dai in samu hannunki a cikin wannan abun wallahi.
Na yadda idan ka bincika ka gano da hannuna, kai duk abin da za ka yi, na gaya maka ban san komai ba.
To shikenan, zan bincika. Na gode, sai an jima.
To sai an jima. Wai me yake faruwa ne?
Ya. Yanzu na shiga ciki ko wani tunani na yi. Na san halin yaya sarai. Yana da taurin kai. Kin ga batun wai kawai in tare shi in ce masa na san Binta zan kai ƙararsa gurin inna, duk ba zai yi ba. Saboda ya inda ya sa zuciyarsa sai ya abu ko za a mutu sai ya yi, tun da ya dage akan maganar nan. Kin ga faɗin da inna ta yi masa, na san sai ya yi. Kuma na san halin yaya, kin san yana da mugun tunani mai zurfi. Yanzu idan na tare shi na ce wai na san Binta ko wani abu, kai tsayen ma ƙwaƙwalwarsa za ta bashi na je na buɗe wayarsa. So zai daina chatin ɗin ya ƙirƙiri wata hanyar ko ya canja mata suna ko ya dai san ta inda hanyar dai da zai canza inda kuma ba zan iya kama shi ba. Tun da na shiga ciki nake ta tunani maganar tun da zan tare shi da ita. Na fuskanci ba tararsa da ita ne maslaha ba. Taimako zaki mu. Ina son zan zama ki zaki zama ni, ma'ana aron sunan ki zaki bani. So yake kulla zumunci a tsakanin.
Gaskiya ne, wannan idea naki yayi kyau sosai. To, Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Wato kan kina son ki nuna mata ke ce Suwaiba kina son ta ko?
Yawwa, kai ki damu, kawai ina so irin ɗan.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da Mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai saɓanin haka. Zaman aure.
Wasu yi magana kwanaki ma.
Ya aka yi na kullum motar?
Ni ka san me ke ɗaure min kai? Wai ina za ka ci da asusuban nan?
Wallahi akwai inda nake son in je, to ina son in je in dawo ali da wuri saboda in samu na dawo da wuri.
Yanzu dan Allah ina za ka ci da asusuba? Ba fa lokacin fitar ka ba ne wannan.
To ba lokacin fitata ba, yau Allah ya kadarta zan fita da wuri. Sai kuma na tsaya na yi ta jawabi, masoyiya zan je guri kaza, zan je guri kaza, zan je guri kaza, for what reason? Na faɗa miki ina da inda zan je, akwai mutuwa, akwai taron aure, akwai taron suna. Anyone a ciki ai zan iya tafiya ko?
Amma ayin za ka je kana faɗa wannan kuma ka ƙi ga mun inda za ka je.
To na sauke miki wannan lokaci, ba sai na faɗa miki ba.
In tai wari ma ji.
In tai wari ne?
In tai wari za mu ji inda za ka je.
Ah, to. Ina kullum mota ta ne?
Sai inda ka ajiye.
Ok, ga ta can. Sai na dawo ni, babu komai ko?
Allah ya tsare.
Kullum can. Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Amin.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Mama, inna inna. Wallahi tallahi. Yawwa, ya gida?
Lafiya, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah. Ya kuke, ya mutanen gida?
Wallahi lafiya kalau.
Ga inna nan sai girma take. Ya gari, ya kwana biya wannan na zo ma da sassafe, fita yake nan.
Eh wallahi baya nan, yau yayi sallah. Ka san shi bai fiye zama.
Eh gaskiya ne, gaskiya ne. Nace to ƙarfe 9 har ya fita. Ni a Kano ai ƙarfe 9 ko motsin fara ban fara ba.
Wa? Ai ƙarfe 8 ma shi ya fita.
Bana daga sallah. Allah.
8, yau 8 kuma ba ta yi.
To kin ga aiko shi yana da ribar rayuwa. Wato je ki, to shikenan, ki wasa.
Shiga ciki.
Wato abin da yake faruwa, abin da yake tafa da ni, Suwaiba. Maganan nan ce dai da na zo muka yi ta rana. To, na kira ki a waya shekaran jiya aiko? Na yi miki tambayoyi akan matsaloli da ke faruwa tsakanin da yarinyar nan da zan aura. Har na ce miki ki tabbata kin faɗa min gaskiya. In baki faɗan gaskiya ba, za mu samu damuwa ni da ke. To fa damuwar ta zo kuma mun samu ni da ke. Shi yasa na zo. Hikimar zuwa na yau, na zo ne ba wai don in rufe ki da faɗa ko an wuce wannan stage ɗin. Ina ganin idan har 'yar uwarka da kuka fita ciki ɗaya, uwar kuɗi uban kuɗi, za ta iya kiran waya wa wacce za ka aura ta ce kana da cutar taɓin hankali. To maganan ya wuce maganan kuma ka zo kai hayaniya ko faɗa. Magana ce yanzu da ya kamata a zauna a tattauna. Watakila a rayuwa da muke tafiya na taɓa miki wani abu da kika riƙe ni a zuciya kika kullace ni. Saboda haka yanzu kika samu dama da kike ganin za ki iya rama wannan abu da na yi miki. Shin na zo in baki haƙuri. Suwaiba, idan har akwai wani kuskure da na taɓa yi miki tun daga yarinta har zuwa wannan shekarun, dan Allah ki yafe min, amma ba na son muna girma mu riga gaba da juna.
Haba, yanzu kai za ka yi dan zan faɗi wannan magana?
Ya ba zan yadda ba ta ce Suwaiba.
Wallahi.
Ta yaya ta, ni ban faɗa mata sunanki ba. Ta yaya ta san sunanki Suwaiba?
Wallahi tallahi yayi ban kira ta ba.
To ta yaya ta san kina nan Zariya kina zaune kina aure? Duk wannan ta yaya ta sani?
Wallahi ban san ta yadda aka yi ta sani ba, amma wallahi ban kira ta ba. Amma shi kenan, yanzu tsaya. Tun da dai ta ce maka ni nake kiranta ni Suwaiba, har na yi maka Na ce kana da taɓin hankali.
Ƙwarai gaskiya ka ce. Ƙwarai.
Yanzu kira ta. Ai ita yarinya ta san numban da ake kiranta da shi ko?
Na sani.
To ta turo maka numbar yanzu mu gani, kira ta kace ta tura ma numbar da nake kiranta da shi.
Lambar da ake kiranta, lambar da kike kiranta da shi.
To, ta turo lambar da nake kiranta da shi.
To shikenan.
In dai ni ce ai gaskiya za ta yi halinta.
A'a, magana ya wuce ai. Yawa, hello. Aisha, ya kike? Da Allah lambar nan da ake kiranki da ita, wacce Suwaiba take kiranki da ita kanwata. Ki turo min lambar mana da Allah. A'a, babu komai, turo min lambar kawai. Shi wannan lambar da ake kiranki da shi turo min. To shikenan, nagode.
Yayi kenan. Yanzu har ka yadda wai numbar da Suwaiba take kiranki da shi, duk abin da nake gaya ma baka yadda.
Ai da farko da na zo na roƙe ki na ce ki faɗa min gaskiya, denying kika riga yi kina nuna.
Wallahi ban san komai ba. Wallahi tallahi ban san komai akan wannan magana ba.
To gashi ta turo.
Okay, wayana na ɗaki, bari in ɗauko.
Za ki je ki rufe lambar ne?
Ni?
Je, je ki ɗauko. Duk ma kuma menene ai yau za a gama. Kuma menene dai yau.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Faɗa min lambar.
Yawwa, ina zuwa to. Amma dai ki tabbatar da an ɗaga wayar dan ba ɗaga ba zuwa kika kashe wayarki. 090 15 54 87 70.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a, Anti Umaira. Ya kike?
Lafiya ƙalau.
To ya gida?
Suwaiba, a ina kika samu wannan layin nawa?
Wallahi to kin san inda na samu lambar nan a wurin amaryar yayi na samu.
A gurin amarya yaya kika samu kuma?
Sai cewa take wai ina kiranta, ina ce mata yayi ba shi da lafiya, waye mutu waye dawo, ƙananan maganganu in gaya miki shi kuma ya yadda.
Ki yi haƙuri, kin ga ban kira ki ba, gaba ɗaya na yi busy ne. Kin san ina ta shirye-shiryen buɗe shagona, to ina ta neman inda zan kama shagon. Shi yasa gaba ɗaya na yi busy, na ce zan kira ki ban kira ba, dan Allah ki yi haƙuri, ban gaya miki me ya faru. Ki yi haƙuri.
To shikenan, na ce wai wanne irin maganganu kika gaya mata ne?
Kar ki wani mamaki, na faɗa. Gaya miki ba abin da ban faɗa ba, na ce bai da lafiya. Har taɓin hankalin ma na ce yana da shi. Ni dai tunda dai abin ya lalace ba shi kenan ba, duk na faɗa. Kar ki wani damu, zan kira ki baki labari dalla dalla.
Haba, haba. Shi yasa take ta cewa wai ni na kira ta, na ce mata wai ba shi da lafiya, kaza kaza, waye mutu waye dawo. Kin ga irin maganganun da yake min?
Amma dai ina son wannan magana ta tsaya a tsakanin mu, dan Allah mu san duk yanda za mu binne maganar nan, ba na son yaya ya ji zancen nan. Kin san in ya ji zancen nan kuma sai mun samu matsala.
To shikenan, ba komai.
Ta. To sai bai aka yi ta karɓi nan ba nan a gurin ta. Ai shikenan.
Yanzu Umaira ce take kiran wannan yarinya take cewa ke ce, kuma take cewa wai ina da taɓin hankali.
To gashi dai gaskiya ta yi halinta. Ni na san ban taɓa kiranta ba, ban ma san da me numban ta ya fara ba.
Ya yi mata kyau. Ba damuwa. Zan wuce in tafi.
A'a, ga ruwa kuma na ɗaura maka abinci?
Bashi, bashi, ki bar abinci.
A'a, haba yayi, ka kwantar da hankalinka akan wannan magana.
Ki bar shi kawai. Eh, bashi. Bari na san abin da zan je. Na san me ya dace.
Na fa ɗaura girki.
Bashi da Allah sai ba. Ni na tafi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Hello? Kima haka an samu? A'a fa, kin fa san bana son ƙaramin shago. Gara irin wanda irin ina wanda ake ga ana yin su wanda za a iya mai da shi dubu ko da ba babba ba ne sai in karɓi biyu. Eh, dan Allah irin wannan aka samu zaki mun magana. Ƙaramin shago ba zai min daɗi ba. To shikenan. A'a. Ya san da zuwa.
So magana nake maka fa amma ka mun shiru. Ya ina ka rayuwa mutum sai ka ce mai aljanu ka fita lafiya kuma ka dawo da fishi? To me yasa?
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yaya wai me yake faruwa ne? Ka shigo ka ƙi min magana. Na ma san da zuwa ka ƙi amsawa. Na ce abinci ka ce a'a. Ka cire kaya ka zo falo ka zo ka kwanta ka ɗauko filo wanda yake tabbatar da cewa a nan zaka kwana. In wani abu ne maka ka gaya min mana.
Kin san me, Humaira? Cikin fushi na shigo gidan nan. So da na zo sai na tabbatar da lokaci, wannan lokacin ba lokaci ne da ya dace a ce mu yi ta mai da magana ba. Shi isa ban kula ki ba, na ƙyale ki. Ina son in bari sai da safe, in ma akwai abin da za mu yi magana a kai to mu bar shi zuwa safe mu tattauna a kansa.
Dan Allah dan Annabi in laifi ne maka ka gaya min. Ni kan ba zan iya jira sai da safe ba. In wani abun ne ka gaya min mana in san me na yi.
Ok, kina da buƙatar ki ji abin da kika yanzu?
Eh.
Okay. So kike mu yi magana?
Eh.
To abin da nake so da ke, gobe in Allah ya kai mu da safe, ki haɗa da ya naki ya naki ki tafi gida. Sai sanda na ce ki dawo sai ki dawo gida.
In haɗa kayana in tafi gida yaya?
Ƙwarai da gaske.
Ban gane ba mene maka zan haɗa kaya in tafi gida, me yake faruwa?
Tambaya na kike yi?
To mene maka kawai zaka ce in haɗa kaya in tafi gida?
To kin taɓa jin an tambayi mahaukaci in yayi hukunci akan abu? Ai mai hankali ne idan yayi abu ake tambaye sa wane lafiya kai abu kaza, amma ma kin taɓa jin mahaukaci ya hauka an ce masa dan me isa kai?
Dan girman Allah ka yi haƙuri.
Kin ga bari ki ji. Humaira, ni yanzu a matsayin mahaukaci nake a wajenki. Idan har za ki iya fita waje ki riga sanar da mutane akan ina da ciwon hauka, ki ba da shaida, to ki tabbatar da mahaukacin ne ni. Saboda haka idan na miki hukunci, kada ki yi min maganar me isa na yi ko bai dace ba ko bai kamata ba. Saboda mahaukaci bai san adalci ba, mahaukaci bai san rashin kyautatawa ba, mahaukaci rashin daidai kawai ya sani. Saboda shi a yadda yake kallon mutane ba haka suke ganin sa ba. Ba jin mahaukaci yayi abu an tambaye shi dalili. Ai mai hankali ne yake yin abu a tambaye shi me yasa yi. Amma mahaukaci wadda sanyi idan ya dake shi yana samun taɓin hankali dan ya aikata wani abu. Ai yau kin san an yi ruwa, an yi sanyi, kuma sanyin nan ya dan dakan. Saboda haka dan na yi miki hukunci na mahaukata ai bai kamata yanzu ya zama abin tambaya ba. Saboda haka ki gobe in Allah ya kai mu gobe da safe ki haɗa kayanki ki tafi gida. Idan na samu sauƙi na je na ga likita ya bani magani na da isa baban, na tabbatar da ba zan cutar da ku ba, ki ga sai ki dawo gida sai mu daura ko.
Na san na yi ba daidai ba, na san ban kyauta ba, amma dan Allah ka yi haƙuri. Ya za a ka ce in tafi gida da wannan magana na ga kishi ne yasa da koma me na aika.
Kin ga lala dakata, kar ki mun maganar kishi, kar ki ɗauko mun wani maganar kishi a wannan magana. Ba zai yi ki je ki renan hankali ki mun wulakanci ki zo ki riga fakewa da kishi ne yasa kike yi ba. Idan kishi ne yasa kike ranki shi daɗe, ni kuma yanzu hauka ne yake sa nake miki hukuncin. Saboda haka ina yi miki hukunci ne a matsayina na mutumin da ba shi da hankali, sanyi ya dake shi. Idan na sha magani Allah ya sa na dawo daidai, saboda kar ma in cutar da ke da ɗanmu ɗin nan da muka haifa. Idan na je psychiatric likita ya rubuta magani na sha lokacin zafi sai ki dawo gidan nan, amma a sanyi wallahi baki isa ki zauna a kusa da ni ko a tare da ni lokacin sanyi ba.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Ke da Allah ji ni.
Tashi ki bani kuɗi. Tashi mana ki tafiya ki da Allah. Zo ki cika mutane da surutu.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center. Wannan cibiya da kuka sani da shahara wajen ba da ingantattun magunguna akan matsaloli daban-daban tana ƙara albishir da kuma sanarwa al'ummar ƙasar Ghana. Muna nan da ofishinmu a nan birnin Accra, a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam, nan gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. Sai kuma ofis da muka buɗe a nan Kumasi, Ababo No. 2, gidan Sarkin Aski. Wannan cibiya na da babban ofishinta a cikin garin Kano, a nan hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sai ofis ɗinmu da ke birnin tarayya Abuja, a nan Light Camp Police Station, bayan Fish Market, nan Diesel Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Wannan magani na masturbation killing zakit yana magance dukkanin wata larura da wasa da al'aura haifarwa mutum. Wannan cibiya na ba da magani ɓangaren ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection komai jimawa shi, wato STD.
Wannan shine ingantaccen maganin sanyi, wannan kuma shine maganin ciwon mara lokacin al'ada.
Muna aiki da tsari na zamani, wato delivery service, wajen aika magunguna ga ƙasashen da ba a samun damar aikawa a baya, kamar su Libya, Cote d'Ivoire, Abidjan ko Europe. Duk muna aika sakonnin magungunan mu cikin ganganin lokaci da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan muna kiran shi prostate cleanser. Magani ne da ke magance dukkanin wata larura ta prostate da yayi datti ko ya tsuke ko kuma ya samu enlarge. Wannan magani yana magance shi, wato ya zama idan ka zo tarawa da iyalinka ruwan sha'awarka baya fita da sauri, wannan maganin yana magancewa. Waɗannan kuma akwai maganin ciwon sanyi a cikinsu da kuma mini prostate cleanser, duk ga mutanen da suke da matsala na al'aura kowace iri ce. Wannan shine sperm booster. Magani ne da ke ƙara yawan 'ya'yan halitta da kuma volume na sperm ɗin mutum. Ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sai kuma waɗannan magungunan masu fama da matsala na premature ejaculation ko kuma rashin ƙarfi ga ɗa namiji, wannan yana tasiri a wannan layin insha Allahu. Wannan ga masu fama da matsala na kankancewar gaba, wato ga maza kaɗai. Wannan magunguna ana amfani da su tsawon sati 2 gaba ɗaya. Duk wata larura da kake da ita ta al'aura, Allah zai yaye maka da Allah subhanahu wataala.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sadiya! Sadiya!
Anti, na ce me za a dafa?
Sadiya, ku je ku dafa duk ma me kika ga zaki iya dafa.
Anti, na ga da kin wani shiga damuwa ga kuma jaka kina ta haɗa kaya. Lafiya? Faɗa kuka yi da yayan ne?
Sadiya, ke komai sai kin sani? Gulma na cin ki, komai sai kin sani? Rigima muka yi da shi ya ce in tafi gida. Kin ji abin da ke son ji?
Shikenan. To mu je kai kuma. Ya ina kwana?
Ah, lafiya kalau Sadiya.
Ya me za a dafa? Anti ce ta ce na zo na tambaye ka abin da za a dafa.
Sadiya, ku dafa abin da ya samu banda ni.
Kai fa?
Na fita ni zan samu in ci.
Yaya?
Na?
Da Allah ba da ban kar ka ce na yi shishigi ba.
Eh.
Da na ce ka yi haƙuri. Anti ce ta ce min ka ce ta haɗa kayan ta tafi gida.
Eh.
Shi ne ce da Allah ka yi haƙuri. Ka san mu mata ba wai hankali ne da mu ba. Dole sai ana yin haƙuri da mu.
To ke waye ne shawarar ki a wannan abu? Na ɗauke ki abokin shawara ne a gidan nan da duk abin da ya faru na ce ki bani shawara a kai?
A'a, kawai dai na ga mu mata ba wai hankali ne da mu ba, dole sai ana haƙuri da mu.
To me ruwana da rashin hankalinku na mata? Wannan matsalar ki ce Sadiya? Wannan ba matsalar ki bace. Ban hana ki shiga abin da babu ruwanki ba. Me ruwanki? Yanzu ke har kin isa na yi hukunci ke ki zo ki bani shawarar na yi daidai ko ban yi ba? Ke yanzu har shekarun ki ya kai ni ne hukunci ki ga rashin daidansa ko kina ganin za ki iya ban shawara na yi abin da bai dace ba ne kike son ki bani shawara yanzu yi abin da ya dace ko me? Kin ga in kika ƙara zuwan min da irin wannan maganan zan zabga miki mari tafi kusan 5 a gidan nan wallahi.
Ni ba sa'an wasan ki ba ne.
Ka yi haƙuri.
Dala kauce ki bani guri. Ki zo kuma ki haɗa kayan ki ke ma Zariya zaki koma yau wallahi. Wallahi Zariya zaki dama da cikin ki ke ma. Wallahi sai na haifar da ke yau ke ma Zariya zaki koma. Me zaki zo na ki ma a gida? Ana magana wai za ta ban shawara. Look at this.
Anti, na je wurin yaya na ba shi haƙuri amma bai haƙura ba sai zagi na yake yi.
Na'am. Sadiya, kika bashi haƙuri? Uzurinki ne, me ma ya shafe ki da baya ya haƙuri? Me alaƙa ki da bashi? Ni na aiki ki na ce ki je ki bashi haƙuri?
Don Allah anti, shi ma sai faɗa yake min kuma ke ma sai faɗa ki yi haƙuri.
Ba zagin ki zan ba, kawai ni shishigi ne ba na so, ke kuma matsalar ki shishigi. Ni ban sa ki ba, ban aike ki ba. Kawai ki je ki haɗo min kayan yaro shine abin da na aike ki.
Anti, ki na mai hankali babba, kin girme ni, da Allah wata shawara zan ba ki ne.
Ina jin ki.
Dan Allah kafin ki tafi ki kira inna ki sanar da ita.
Sadiya zan kira ta. Je ki haɗo min kayan yaro. Kira ta karki da shi. Salamu alaikum. Na ina kwana? Na ba fa lafiya ba, ba fa lafiya ba a cikin gidan nan rigima muka yi da ya Sule shine ce in tafi gidanmu. Inna ba fa wani laifi ne masa ba, shi kullum baya rena laifi, kawai fa dan magana ce fa ƴar ƙanƙanuwa fa, wai kawai sai ce in tafi gida. Ta. An gode Allah saka da alkhairi. Sadiya daga haɗo kaya ita ma shi.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki,
ya taɓa ƙwaƙwalwa zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha a warke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Wa'anda aka yi sihiri ko kuma sammu,
muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road daidai gadar Dangi SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkan Dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Sannan kama alkawarin da na ɗauka a baya, zan zo cikin garin Nijar in ba da magani da kaina insha Allahu lokaci yayi. Bayan sallar layya da sati 2 da izinin Allah muna cikin garin Maradi muna ba da magani kan tsari na addinin Musulunci.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa, aikinsa al'umma sun yi.
Har kullum muna ƙara wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya ƙaddare mu cikin al'ummar da ke taimakawa al'umma akan abin da ya shafi magani kuma suke samun waraka da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wanda aka fi sani da ɗan Ghana, ina ƙara wa Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yi wa al'umma albishir cewa har yanzu muna nan muna ci gaba da bincike a cikin Alƙur'ani, littafin Allah, tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don binciko ingantattun magungunan cututtukan da suka addabi al'umma, waɗanda aka sani da ma waɗanda ba a sani ba, waɗanda ake gani da ma wanda ba a gani, domin akwai cututtukan da ba ma a ganin su. Malam ɗan Ghana a shirye muke wurin taimakawa al'ummar da ke fama da ire-iren waɗannan matsaloli da waɗanda suke fama da waɗannan damuwoyi. Matsalolin da ba a ganin su waɗanda suka fi damun al'umma, abin da ya shafi matsalar sihirce-sihirce, abin da ya shafi matsalar aljannai, abin da ya shafi wato matsalar maita, abin da ya shafi wato matsalar hawan jini, abin da ya shafi matsalar ciwon ƙoda da ciwon hanta da ciwon siga, da abin da ya shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, sanyin da ya shafi wato maza, abin da ya shafi ƙanƙancewar mazakuta da raunin mazakuta, da ma abin da ya shafi matsalar masturbation, ma'ana istimna'i. Wannan cibiya tana da tanadi mai ƙwari akan wannan matsala.
Godiya muke, Malam Ɗangana. Wannan cibiya ta Malam Ɗangana bata bar mu ma mata a baya ba. Ta tanadar mana magunguna na ɓangaren sanyi kowane iri, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, ciwon mara, da matsalar rashin haihuwa da duk wata matsala ta sanyi gaba ɗaya. Wannan cibiya bata tsaya a nan ba. Ina iyayenmu mata waɗanda 'ya'yansu suke da nauyi wajen samun mijin aure? To ku garzayo wannan cibiya ta Ɗangana Islamic Medicine. Insha Allahu za a samu waraka da yardar Ubangiji.
Wannan cibiya ta ɗan Ghana muna da cibiyoyi da suka shafi garuruwan Kano da Kaduna da Zaria da kuma birnin Katsina. Muna iya aika saƙon magungunanmu a ko'ina mutum yake a faɗin duniya. Fatanmu shine duk mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddari warakarsa a hannunmu, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ikon neman mu ko ta hanyar WhatsApp ko ta kiran mu. Wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai ƙaddara samun warakarsa a hannunmu ba, muna fatan Allah ya warkar da dukkan al'umma gabaki ɗaya.
Sun zama garzaya cibiya nesa kai kusa.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.